الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu wannan jilsa, wannan halka, wannan majalisi, kuma a wannan unguwa ta Rangaza wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo a cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Alhamdulillah, muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yau muka yi wannan zama, gashi a Saidi Malam Bello da ya buɗe da addu'a ya ce wannan zama na huɗu kenan, amma zama na shida, saboda an karanci tarihi na Saida Khadija a wasu lokuta, kuma an karanci tarihi na Saida Zainab. Wato ita Zainab, idan aka ce Saida Khadija kai tsaye matan manzon Allah ke ne, wacce take kaka ta sharifai, domin ita ce ta haifi Saida Fadima. Dukkanin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Saida Khadija ce ta haife su, banda Sayyid Ibrahim Al-Mu'azzam. Ita ta haifi Saida Zainab, ita ta haifi Saida Ummu Kulsum, ita ta haifi Saida Ruqayya, ita ta haifi Saida Fatima, kuma ita ta haifi Sayyid Al-Qasim, ita ta haifi Sayyid Al-Tahir. Shi Al-Tahir ana kiransa Abdullah, ana kiransa Al-Tahir, ana kiransa Al-Tayyib, suna uku ya ci shi wannan. Saboda haka an tattauna akan tarihin Sayyida Khadija munasaba da haihuwa da aka yi. To alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda shi dai wannan mai buɗe yawa da addu'a ya ce a sanya limami, babban limami masoyin manzo Allah na wannan unguwa, wanda ya ci burin zuwan mu, ya ta buri yaushe za mu zo, yaushe za mu zo, ashe zai zo ne, wana za mu zo ne a lokacin da mai shi ya kirawo shi. An ce jiya aka bakwai ɗinsa. To muna tawassali da irin wannan zama da za mu yi, wanda za mu tattauna ne akan wanda duk mutumin da ya rasu aka sa shi a kabari, kamar yadda ingantaccen hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaita, wato za a kawo mutum manzon Allah cikin kabari, mala'iku su tambaye shi su ce me tsakaninka da wannan? Idan ya amsa cewa manzon Allah ne wanda ya zo da amana, ya zo da musulunci, to shikenan mala'iku za su ce to kai dan aljanna ne, amma da ka ga gidanka can a cikin wuta, amma yanzu Allah ya baddala ma shi ga gidanka a aljanna. To muna fatan Allah ya sada shi da manzon Allah. Shi wannan limami mu ma an tamu ta zo, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu, magabatanmu, Allah ya musu rahama. To yan uwa, kamar yadda yake muna karanto bayan an riga an gabatar da taro na maulidi a zawiya, to dukkanin 'yan zawiya muna ba su dama, kowa wanda yake so ya a zawiyarsa ko a gidansa ko a makarantarsa ko a garinsu ko a unguwarsu ko a wani guri, sai a ba shi dama ya zo ya kama feji a cikin littafin maulidi. Sunan littafin Kitabul Maulidi, wato littafin maulidi, wanda kowa sai a ba shi dama. Hikimar ba da wannan dama, al'amura sun bunƙasa, Allah ya wa lamari albarka, kuma Allah ya ƙara mana albarka, wanda daga watan Rabiul Awwal har zuwa watan azumi maulidi muke yi. Yau mu je wancan unguwa, gobe mu je wancan gari, yau mu je wancan local government, haka dai abin yake. To amma cikakken ba da dama ya zamana wanda suke kusa da kai ka ba su dama, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ta yi da manzo Allah wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu. Ka yi haƙuri ya Rasulullahi, ka haƙurƙurtar da kanka ga waɗanda wato ibada ga ubangijinsa. Ibada, in an ce addu'a'u, addu'a ana nufin ta ibada. Shi yasa ko da yaran bature prayer yake kiranta, wato sallah kira ta prayer.
Addu'a kira ta prayer, saboda daman addu'a hiyar ibada. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah, ka yi haƙuri a cikin waɗanda suke bautawa ubangijinsu. Wato kada jagora irena talakawan da suke bin sa ko almajiran da suke bin sa, su ne wato arzikinsa, kuma su ma shine arzikinsu da Allah ya haɗa su. To wannan ce ta sa duk da gurare da dama suna gayyatar mu, to amma wajibi ne mu baiwa ƴan uwanmu, sahabbanmu, abokanmu na zawiya, kowa ya zo ya kama fejin da yake gani zai yi wannan taron maulidi. To amma bata hana a wannan rana, kamar yadda muka faɗa a maulidin da muka baro shekaran jiya wancan ba, cewa za ka samu sun yi kutse, wani sai kwana saura kwana biyu zai gayyace ka maulidinsa, wataƙila yana ganin girmansa da darajarsa da matsayinsa, to wani kuma ɗan zawiya ya riga ya kama gurin. To wajibi ne wanda duk gayyace ka ka ba da ainihin wato cika alƙawari ɗin nan. Wanda ya zo daga baya sai ya gaya masa, in Allah ya kaddara ka je fa nema, an baka samu zuwa ba sai ka bashi haƙuri ko kuma a tura masa wakilci. To wannan rana ta Alhamis, yau muna 8 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Nuwamba, wato watan 11 kenan na miladiya 2022. Kullum muna cewa dalilin da yasa muke karanta tarihi, wata rana ba ma nan, wata rana muna ƙasa, kuma karatu ya shiga duniya yanzu. In ana gabatar da program ana isar da shi ne live, wato mubasharatan, kai tsaye, wanda ake gabatarwa a ainihin wato hanyoyi na fasahar sadarwa, wanda za a iya samun waɗannan karatuka kamar yadda za mu yi bayanin shafuffuka na zamani wanda za a ainihin wato iya kamawa ko muna wannan unguwa ko da ba ma nan, musamman wanda suke mu'amala da wayoyi manya ko harkar wato midiya, ba za su iya samun waɗannan karatuttuka. To wannan rana ta Alhamis muna da maulidi yanzu nan a unguwar Dala, kuma mun tashi daga nan ciki za mu shiga titin Dala can rijiyar ɗan kada. Sun kawo shi ne daga baya-baya, amma unguwa ce ta shahannanmu, unguwa ce ta surukanmu, unguwa ce ta ƴan uwanmu, unguwa ce ta maɓuɓɓuganmu. Saboda haka za mu ba da wannan lokaci ya zamana wato idan an hattama can za mu tafi. Saboda haka za mu ci gaba da karanto abubuwan da ya sauwaka. Gobe Juma'a ina za a je, zawiya ina za ta je? To wanda ya kama wannan rana a gobe, gobe muna unguwar Tudun Wada insha Allah, can wajen Dangana a gidan marigayi Alhaji Sani Mai Tifa. A can za mu yi wannan zama, duk da su ma an samu waɗanda suka ɗan kutso, can za mu fara zuwa, tun da su sai 10 za a je gidan Sani Mai Tifa. To akwai unguwar a can kan titin Autu Wuce, in ka kusan ƙure titin za ka yi kwana kamar ka tafi kwana Jaba, nan za mu fara zuwa ko daga 8 zuwa makamancin haka. Idan mun ga 10 ta ƙara so, saboda ba ma yin African time, ko ba mu yadda da ita ba, ba ma African time ko ba mu yadda da ita ba, Islamic time muke yi, wato lokacin musulunci. Saboda haka gobe Juma'a, saboda muna ga 'yan zawiya ne, saboda yadda ake haɗaka ɗin nan aje ba ma haɗe muku maulidin 'yan zawiya rana ɗaya, saboda a samu muwafaka. Saboda gobe Juma'a kamar yadda aka sani muna waccan, muna unguwarmu Tudun Wada. To sai rana Asabar. Rana Asabar kamar yadda aka sani akwai maulidin 'yan Islamiyya. To amma maulidin 'yan Islamiyya ta Rafin Malam za mu je insha Allah. Duk da yake bayan mun dawo daga Rafin Malam muna da maulidi a Gwammaja. A Gwammaja nan wajen 'yan majalisu akwai maulidi da za mu shigo, amma sai mun gama na Rafin Malam saboda su ne a kan layi. Ran Lahadi kamar yadda aka sani muna gidan dagacin Kakuro can Ungogo ta ƙarshen arewa kusa da bodar Dawakin Tofa, nan za mu je ranar Lahadi. Wala Allah masu kallon mu idan suna tarawa a yanzu kai tsaye za su iya tarawa a irin wannan nahiya ɗin a ranar Lahadi. Sannan ranar Litinin muna cikin birnin Gezawa, cikin zawiyar Shehu Malam Jafar Gezawa, can za mu shiga ranar Litinin insha Allah. Sai Talata, ita kuma muna nan unguwar Kwajalawa, gidan Malam Arabi na Malam Buhari. Kwajalawa akwai cikakken kwatance da za a yi wala Allah na kusa da wajen. Ina ne za a yi kwatance an ce Kwajalawa, ina kenan? Layin gidan mai unguwa. To nan za a shiga layin Annur, to nan za a shiga insha Allah A ranar Talata insha Allah. Sai ranar Laraba muna unguwar Tudun Wada, sabuwar Tudun Wada, gidan Alaran Magangaren Malam Ibrahim. Sannan ranar Alhamis, rana ita yau kenan, muna can layin tsamiya wajen 'yan itace. To ran Juma'a kuma daman da yake mana program na kyakkyawa abun koyi shine a ranar da kuma karatun zawiya na dare. Sannan sai ranar Asabar ta can gaba muna garin Alhazawa, can karamar hukumar Kiru kenan. Can za a shiga ranar ainihin Asabar, nan za a shiga insha Allah kamar yadda al'amuran suke. To sai ranar Talata 20 ga wannan wata ne na Rabi'u Sani, za mu je wani gari ɗan guguwa, can karamar hukumar Dawaki Tofa, can za mu shiga. Dan dai muna yin bayani ne saboda abu ne na social media, wani zai riƙe in yana wajen nahiya sai mu tara da shi. Sannan ranar Alhamis wacce ta 22 ga wata, akwai maulidi a garin Nasarar Doka cikin karamar hukumar Ungogo insha Allah. Sannan Asabar ta 24 ga wata muna da maulidi a Juga, can cikin karamar hukumar Kudan a jihar Kaduna ta Najeriya. To haka dai al'amuran suke kasancewa a taƙaice kenan. Amma dai akwai maganar ma'aruf ran 26 ga wata can a Sani Abacha Youth Center, can za a shiga insha Allah. Ina kyautata tunanin karamar hukumar Kumbotso ce in ban manta ba. Eh, karamar hukumar Kumbotso ce insha Allah. Sannan akwai Talata ta 27 muna cikin Rimin Dillalai cikin karamar hukumar Nasarawa can wajen PRP. Sannan ran 29 ga wannan wata dai na Rabi'u Sani muna garin Yako cikin Iru kuma nan kuma ita ma za a shiga insha Allah. Sai ranar Lahadi ta 2 ga watan Jumadal Ula muna unguwar Rimin Kebe. To waɗannan su ne dai waɗanda suke jadawali a gabanmu saboda 'yan uwa su riƙe, kuma suna kusa da wajen in nasu ya zo to ba sai an sake maimaita musu ba, da dai ɗan adam ya gaji mantuwa, za a sake ta zikira a wasu gurare. Mai wannan taro Malam Muhammadu Buhari, wanda muke kiransa General amma na Zawiya, ya nemi a karanci littafin Hamziya a rera, kuma bayan nan ya nemi a karanta masa littafin kissa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafuka na fasahar sadarwa na Facebook, musamman shafin Shura TV na Ɗariƙar Tijaniya, wanda suke da wayoyi za su iya sacin, za su iya kallon mu ko da ba ma wannan unguwa gobe a wasu gurare. In sun duba Shura TV suka yi sacin za su ga karatuttukan mu da sauran karatuttukan gaggan malamai, duk da mu daman almajirai ne. Shura TV in ka rubuta ta Facebook ɗin ka kai sacin, to za ka iya tarawa da mu a duk lokacin da ka tara da mu, za ka iya samun mu a inda kake. Sannan a shafin Facebook dai na social media za ka iya sacin ɗin M Aminu Mai Diwani TV, nan ma za ka iya tarawa da mu a inda muka shiga ciki da waje. Sannan akwai Faila TV, ita ma shafin mu ce mai Faila da rubutun Arabiya a jikinta na Arabiya Faiba, in kai sacin za ka samu. Haka na Ruhul Adab TV, ita ma in kai sacin za ka samu. Haka na Saibul Faiba TV, ita ma in kai sacin za ka samu. Sannan akwai ɓangaren masu mu'amala da YouTube, in kai sacin a YouTube ka rubuta Amina A Faira, Amina A Faira mai Faira, za ka samu waɗannan karatuka. Ko kuma ka rubuta Aminu Mai Diwani ma kawai, in dai a YouTube ɗin ne za ka iya tarawa. To wannan dai shine a taƙaice. Wanda suke mu'amala kuma da WhatsApp cikin karatuttukan mu na zawiya ko na garuruwa, in ka taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21, to za a iya turo ma karatuttuka tun daga 100 zuwa 200 zuwa 300. In ka gama ji sai ka sake sallama. Yawwa, in ka gama jin kaman guda 300, in kullum za ka yi awa ɗaya, to sai ka yi kwana 300 kafin ka gama ji. Ya sai ka sake sallama, sai a sake danna ma shi. Kai ko baka sallama ma, in dai an yi za a tura ma insha Allah. Sannan mu gode wa Allah, mu mutanen zawiya da ƴan uwa waɗannan ƴan unguwa, wato maulidan da ake gabatarwa Al'umma sun ɗau seti. Da yawa za ka je guraren wasu maulidan ka tara hayaniya ake, ka kasa cewa komai, domin manzan Allah ba zai faɗa na hayaniya ba. Yau baya yiwuwa ka faɗi manzan Allah, tarihin annabi da ɗabi'unsa da maganar haihuwarsa ana surutu, ba zai yiwu ba, shiru ake yi. Mu da muke shiga da fita, akwai ma'aikatar da muka shiga wasu lokuta, wallahi ba wai ka kashe waya ba fa, ba ma wai ka kashe waya ka ba, in ka kashe sai an ƙwace ta, sai an karɓe ta, sai ka gama ganawa da wannan babban sannan za ka fito, sannan a baka tana kashen ma. To ka ku annabi ya kamata mu ninninkawa haka a ladabi, in dai muna nema mu ga albarka, kuma alhamdulillah muna ganin albarka ɗin nan. Allah kasira. Al'ummar musulmai suna da buƙata, suna da kishirwar kullum a maimaita musu lamarin annabi. Shi sa mu a istilahance ba sai ka ce maulidi kake ba, in dai ka tattauna da mu akan lamarin annabi, to daman zalika ma kunna na baki, abinda muke nema kenan. Ko ka kira abinda sunan maulidi ko baka kira shi da sunan maulidi ba, mu dai ma'anar maulidi mu tattauna a lamarin manzo Allah, mu ji daɗi kuma mu koyi, mu ji irin haƙurin manzan Allah, mu ji irin tawaru'un manzan Allah, mu ji irin gaskiyar manzan Allah, mu ji irin kyautar manzan Allah, mu ji irin jarumtar manzan Allah, mu ji irin afuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ba ma shagaltuwa da wai habaici da zagin wani wai dan baya maulidi ko yana da wani ra'ayi a addini, wai mu zo mu ɓata lokacin mu akan mu faɗo ƙungiyarsa ko a duk wannan ba shine shagalin mu ba. Wa a'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu. Manufar mu sayyidina Rasulullahi kawai. In kana maulidi ko baka maulidi, iyakace in ka zo dan ka ji ma wani abu, ambatan manzo Allah muke. Shi ko ambatan manzo Allah ambatan Allah ne. Imani da manzo Allah imani da Allah ne. Bin manzon Allah bin Allah. Hannu da manzon Allah hannu da Allah. In annabi iya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Saboda haka ashe kenan musulman duniya gaba ɗaya mu alhamdulillah wallahi ba mu da wasu masu yi mana itirazi. Kaga dai duniya muke wannan abu. Ba wani wanda yake da wani ra'ayin kin maulidi da ya taɓe min waya tun da muka hau harkar media, ko a rediyo ko a talabijin ko a social media, wani ya yi waya ya ce yana ƙalubalantar mu, wallahi ba taɓa yi ba. Shi yasa maulidin mu ya zo da can da can duk sai haɗe a gurin. Ko mu sha da mutane akan abin da aka koyar da mu. Sannan muna kira ga 'yan maulidi. Yau maulidi ne da ahlul baiti rasulullah da sahabban annabi karankatakaf, sai mun gaya ma wannan, saboda da yawa ana sa rigar maulidi ɗin nan ana ta'asa ta cikin ta, musamman madihai ko masu kirari sai sun yi hattara. Lallai abin da za a gaya annabi ya zama da ilimi ka faɗa, ba can ki faɗi ba. Kar ka zo kuma ka makale kullum fadimiyya fadimiyya fadimiyya, ina sauran ƴaƴan annabi, ina sauran jikokin annabi? To lallai wannan ya kamata ƴan maulidi su gane, kada su shiga rigar abin da yake alhairi ne kuma su makale da wani ɓangare su ce hakan magabatan maulidi suke. A'a, manzan Allah da alayensa da sahabbansa da sauran al'umman musulmai gaba ɗaya. Wannan shine manufanmu, ba za mu ki faɗa ba. Yawwa, an gane karatun nan ko? Yawwa, da yawa za a ga matasa yanzu da suke giringidishin waƙe sun makalle kullum a iya Sayyida Fadima. Lallai ku yi hattara da irin wannan istilahi. Sayyida Fadima ta fi kowace mace girma a duniya, ko ka makale kin sahabbai a wannan ɓangaren ba abu ne mai wahala ba. A yi hattara. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Muna son manzo Allah, muna son ƴaƴan manzo Allah, muna son Sayyida Fatima, muna son Sayyidina Aliyu, muna son Sayyidina Hassan, muna son Sayyidina Husaini, muna son Muhsin, muna son su duka gaba ɗaya ƴan uwa. To wannan dai shine saƙon mu. Za mu rera masa hamziya kamar yadda ya nema a yi masa hamziya ko da baitoci kaɗan ne, saboda ya ce yana son ta. Amma ka sani kai za ka ɗauki kayanka. Yawa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما لا ولا لها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يساوك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أنت مصباح كل فضل فما تنظر إلا عن ضوئك الأضواء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو لك الكرامة
وشفاء.
لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو لك الكرامة وشفاء.
وشفاء.
ما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تتباهى بك الأصول وتزمو بك علياء بعدها علياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
نسب تاسب الأولى بخلاه قلد لها نجومها الجوزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا إجد سودة وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومحيا كالشمس منك مضيء أزفر عنه ليلة غراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وتوالى البشر الهواتف عن ولد المصطفى وحق الهناء.
وشفاء. صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وغدا كل بيت نار وفيه قربة من خمودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعيون للفرس غار الفار كان لنيرانهم بها إدفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرف به حواء.
وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
من لحواء أنها حمل الأحمد أو أنها به نفساء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة يوم نالت بأمره بارتباب من فخار ما لم تنله النساء.
وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأدر قومها بأفضل مما حمل القمر مريم العذراء.
صل يا ربنا وسلم على وللخلق رحمة وشفاء.
شمرره الأملاك إذ وضعته وشفلنا بقولها الشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
رامقا دربه السماء ومرمى عين من شاله الغلو الألاء.
صل يا ربنا وسلم
سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وتدلى الزهر النجوم إليه فأضاء بضوئها الأرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وترى القصور قيصر بالروم يراها من داره البدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذ أفره ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم عنا غناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتله من آل سعد فتاة قد أبرها لفقرها الربعاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أرضعته لبانها فسقرها وبنيها ألبانهن الشاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أربح شورا إجافا وأمسلم بها شائل ولا أجفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أكسب العيش عندها بعد مال إذ غدا للنبي منها جزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها والجزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم علي حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Shek Malam Muhammad Al-Buhari ya ce a masa amziya, ni kuma kishi ya kama ni, nema zan taɓa cikin diwani. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
بليت بحب المنذ بركة أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت بنيران اشتياقي أحمدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
علمت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وذبيت في هذا الزمان وإنني لفي جيرة ممن يروم محمد.
سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
ولكنني جليت قبل سباقهم وقلدت تبريز القرون لأحمدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
ولملا وعز العبد عز مليكه فلو يمين الكون عبدا مسودا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تقصى.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تقصاصا.
على يا رسول الله وارفع شكاياتي إليك وحالي ما ترى العبد سويدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكساسا.
وهدي وهدى المسلمين أهلته عليك فدبت النفس غرا مسرمادا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكساسا.
زماني يد الكل وجه غير مكدار أروه وأغدو دائما لن أكمادا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكساسا.
مرسال ومن برسول الله لم يخشج المادى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكساسا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
هاني من سلمى وليلى وقليلا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
تذكر ربات الغدائر ملجالا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
ذكر الذي من ذكره تبك وله.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
على آدمي إذ كان فهم مؤسلا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
يا فرق بدانا
والورى به الماء. محمد صلى الله إليك هدياتا. محمد الماء البرق الماء. محمد صلى الله إليك هدياتا.
ما تبواني
ويكيت سباباتا. محمد صلى الله إليك هدياتا. ورقة إساءة
محمد
صلى الله إليك هدياتا. تذكر أيام السبا ويا الماضي. محمد صلى الله إليك هدياتا. ولن يلقى إلا لوعة وتوجه. محمد صلى الله إليك هدياتا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم علي حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka daga ta tago sai aka yi lokacin tashi. Mu tsaya haka, ka san shi mala a teku shi zo ya zauna a terere diwanin har zafi aiki. Da kuma shi wani Tijjani shi ne yake karanta wato ta hani'a da kudubobin Sheikh Islam da kuma wannan karatu na Faidal Ahmadi. Saboda haka alhamdulillah yan uwa za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Faidal Ahmadi wanda yake magana a cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda yake daman dai da Hausa muke karanta shi. Ya ce da sunan Allah mai rama mai jin ƙai, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin nan mai girma. Shi mai littafin sunansa ɗan Alhaji Abdullahi, sunansa Ibrahim aka yi faɗa. Wato Shakal Islami kenan wasu halitta da nami, wanda ya ce baya gushewa yana ɗimauta cikin jamala ta Ubangiji. Ma'ana to ni'imomin Allah, yana ganin girman Allah. Haka ake son bawa ya zama yana gano ni'imomin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, in kun dinga kidan ya ni'imar Allah ba za ku iya lissafewa ba. To so ake bawa kullum ya dinga ganin ni'imar Allah. In dai kana ganin Allah ya ma ni'ima, In dai kana ganin Allah ya ma ni'ima, to ba za ka samu bijirewa a halaran Allah ba. Amma kullum ka ganin ai baka da kuɗi ko baka da kaza. Na je wa wani bawan Allah ta'aziyya jiya, yarsa babba ta rasu, kuma daga baya ɗansa babba ya rasu. Sai ce ya shiga cikin damuwa. Sai na ce to ai kai wa Allah godiya, da ya so da kai zai karɓa, kuma bayan da za ka yi. Ya ce to ka ya gane wannan. Na ce to bari ƙara ma da wani. Na ce da ma ka gane ɗanka ya rasu, ƴarka ta rasu, ka gode wa Allah. Da Allah ya ga dama sai ya sa ma ciwon hauka.
Subhanallah.
Ba ma ka san me yake ba, ba ma ka san ɗanka ya mutu ko wata ƴarka ta mutu ba. Ya ce gaskiya ne. Na ce kuma ka ƙara gode wa Allah. Idan da ya so ya jarrabe ka, sai ya zama na kawai wasu mutane su zo su ta'asa a wani guri, ko su kakkashe mutane, ko su wani abu, a zo kamawa, ba ka san hawa ka zo ka ba, a cauke ka kawai, a je a ce kai ka kashe su, ko a zartar ma da hukunci, ko a ɗaure ka a gidan bursun, sai ma su rasun kai ba ma ka sani ba. Da dai dinka lissafa masa wannan, daga ƙarshe sai wa Allah godiya. To saboda haka kullum so ake bawa ya dinga tuna nemomin Allah. Yawa, ko ba ka da kuɗi, ko ba ka da abincin da zaka ci, ko ba ka da suturar da zaka sa, ka gano ma ba ka da kuɗi, a kana da hankali ne. Amma ka gano ba ka da sisin kwabo. Akwai wani yana can akan bola, janajasa yake ci, bai san wanka ba, bai san wanki ba, bai san aski ba. Dama maganar sallah ba ita, an ɗauke masa ita. Ma'ana wanda aka sinke hankalinsa, shi na ruwansa da ba shi da kuɗi ma. Kaga kai da ka gano ma ai gidan nan ba a samu abun ɗorawa ba, ai ba ko kobo, ana cikin yanayi, ga hankali aka baka, shi za ba ka gano haka. In ka ji mutum ya ce mai gutsuri nan, dan da shi aka raba ne. Yauwa, duk wanda ka ji ya ce wai mai gutsuri nan, to dan an raba da shi ne. To kullum abin da bayan Allah suke jawo hankalin mutane, ka tsaya ka dinga tunanin baiwar Allah. Ya yi ma baiwar da ta yawa ba za ka gane ba. Mun sha bayani, ɗan adam yanzu fa diyar ɗan adam miliyan 100 da wani abu ne ɗan adam. Yanzu aka haifa ma jariri, kamar Allah ya baka miliyan 100 ne da wani abu. Miliyan 100. Aka zo kana ɓata rai, amma haihuwa baka da abun yanka, baka da kaza kaza. A miliyan 100 da wani abu Allah ya baka. In aka yi ma haihuwa 'ya'ya biyu, an baka miliyan 200. Har nake faɗa a wani gari, nake yanzu wani a cikin rashin hankalin san aka masa haihuwa 'ya'ya biyu ba shi da kukuru. Da za a ce waɗannan 'ya'ya biyu ga miliyan 200 da 'ya'ya biyu, wanne ka fi so? Wani rufe idansa zai saboda ba shi da kunya, ya ce a ba shi miliyan 200. To saboda haka Allah yana ma baiwa kala kala. Shi sa Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Saboda haka shi sa nan Shaka Islam ya ce shi kullum yana ɗimota ne cikin jamala ta Ubangiji. Kuma abin da ake so kowa ya dinga tunani kenan. Sai dai matsayi matsayi ne yadda bayi suke a lamarin Allah. Shi bawa matsayinsa a gurin Allah mutafawit ne, matsayi ne mutafawit. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, ba wani wanda ya ce duk mutane iri ɗaya ne, ba gaskiya ba ne wannan karatu. Kai ka san wanda ya fi ka, ko a unguwarka, ko a kasuwarka, ko a layinku, ko a ƙasarka, ka san wanda ya fi ka. Yauwa, ba sai an ma bayani ba. In kuma annabi ake so a raina, to wannan duk wanda ya raina annabi sai ya yi ranar lahira zai gane kuransa. Yauwa, fa ya wai hamman amsa Muhammadu khasmahu lada yawm hashar al-jinni wal insi wal wahsh. Kai can wanda yake gaba da annabi, yake cewa irin annabi a wai yake, wannan ya zai shiga kai can sa ranar tashin alkiyama. Ai na sha buga misali tunda kullum a cikin wannan aiki yake. Yanzu idan aka samu alaran ma gangaran, tunda alhamdulillah dama daga cikin almajiran ce maka fito, misali ka samu gangaren alaran magwani ya tara almajirai daga garada da titibirai da kolawa. Shi Alaramma a cikin alarammomi yan uwansa ana Alaramma yana almajiri ne, almajiri tawaru ne, ana Alaramma yana almajiri. To aka samu wani kolo fitinanne, aka samu wani kolo fitinanne, ka sa ko kola fitinannu, shi ya ji Alaramma yana almajiri almajiri. Ran nan kawai sai ya shigo cikin gidan Alaramma yana ina almajirin nan? Wai ya ji ai Alaramma an ce da shi Alaramma ta yake almajiri. Kawai sai ya shigo yana yake da matan malam, wai ina almajirin nan yake ne? Ana sallama da almajirin nan. Ya ce da wa kake?
Ita ai shi kai a kansa almajiri shekaran jiya a gaban mu yake cewa almajiri, saboda yan uwansa ne na kwami suka kawo masa ziyara. Isu tun da ya ce da kansa almajiri ne, saboda haka almajiri ya fito. Kaga golan nan wallahi sai ya daku. Ai kalmar almajiri a matsayin shi malam din da yace kansa almajiri. To saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tawazu, yace shi dan wata mace ne da take cin kilishi, shi matsayi ne na shugaban masu tawazu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wani ya wani yan uwa. Yawa ai ba ma sai yan uwa mutum wannan ba, ga yan siyasa nan wani ya wani. In ka ce ba za ka yi biyayya ba wani zai jangule ma takararka. Kana ji kana gani wallahi. Saboda haka a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaykhul Islam ya ce wannan littafi ne wanda yake magana akan haihuwar manzon Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba mai tattaro sunaye da wato dukkanin siffofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalliya da dukkanin kamala, shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da shi tun kafin wato samuwa ta ainihi, wato shi hasken manzon Allah kenan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yana tasbihi ga Allah. Wannan ku ginshiki na haske da Allah ya sanya manzon Allah tun kafin wato ya halicci wato hijabai da al'arsh da kursiyu da abin da ke gefen kursiyu, Allah ya samar da wannan haske na manzon Allah. Kamar yadda muke faɗa dai kullum a wannan littafi, asalin haske Allah. Allah shine asalin haske. Dan shi aka yi faɗa a Qur'ani. Yawa, Allahu nuru samawati wal ardi. Wannan aya zaka duba. Sai sa sura ma suranta suratul nuri. Sunanta sura waye haske Allah. Amma da ya tashi kiran sunan manzo Allah sai ya ce qad ja'akum min Allahi nurun. Yanzu idan kace da mutum ga malam Nura ya zo, Muhammadu Nura kake nufi ba Allah ba. Saboda shi sunan manzon Allah an-Nur, daga hasken Allah. Shi sa duk inda ka ji Nura ba wancan hasken na Allah ake nufi, na manzon Allah ake nufi. Nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani, shine manzo Allah. Amma asalin haske Allah. Amma yanzu dan kaga mutum ka ce Nura, ai ba wancan na Allah nuru samawati kake nufi ba. Kana kira ne da Muhammadu Nur, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Na fata fahimci wannan. Yawa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine hasken kasantattu sallallahu alaihi wasallam. Wannan tun kafin halittar kursiyu da al'arshi da shekara 200,000. Ga hadisi nan wanda Shaykhul Islam ya kawo a cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi daga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ce manzon Allah ya ce Allah ya halicci hasken manzon Allah kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira da sauran dukkan annabawa da kimanin shekara 624,000. Shekara irin wancan fa ba irin tamu ba. Shekara irin wancan ba irin tamu ba. Ka san ita shekarun ma hatta irin ta duniya din, in ka samu tsoho dan shekara 70 ko 80 ka tambaye shi tsawon daren da ba irin na yanzu bane. In ka tambaye shi tsawon yinin da ba irin na yanzu bane. Kai in ka sako ka sama mai shekara 40 ma zai gaya ma wannan. Eh, mai shekara 30 ma zai ce da ce ya bacci ya bacci ya ga, amma yanzu ya ga fa yau dandanan gari ya waye. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dinga rage yini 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 har wani lokaci in za a yanka raƙumi dan a yi amfani da shi gobe sai dai an yanka shi tun yau. Saboda wunin ba zai isa a yanka raƙumi a feɗe ba, za a je lokacin haka. Kamar yadda ka san dai halitta rage ta ake. Da mutane zangara zangara ne, dogwaye gingima gingima, sai a dinga ragewa a dinga ragewa. To haka wunin da kwana yake. To a ayyam irin wanda suka dace, imma ayyamun rabbi ko ayyam yawmul qiyama. Mun sha faɗa ayyamun rabbi, ayyamun rabbi wuni a ayyamun rabbi wuni ɗaya, yawman inda rabbika ka alfi sanati, shekara duk, wa inna yawman, haka Allah ce ba, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Haka Allah ya ce wuni ɗaya a ayyamun rabbi kamar shekara 1000 ne. To amma filin kiyama kuma wannan wunin fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, Allah ya ce shekara 50,000. To saboda haka in ka ji ana lissafin Da shekaru wanda suka 12, hijabin farko na kudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai na manzila, na takwas na hidaya, na tara na nubuwa, na rufi'a shine na 10, na ta'a shine na 11, na shafa'a sune shine na 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Ubangiji da tasbihai a cikin waɗannan hijabai. A hijabin kudura shekara 12,000, a hijabin azama shekara 11, a minna shekara 10,000, a cikin rahama shekara 9,000, a cikin sa'ada shekara 8,000, a karama 7, a manzila 6, a hidaya 5, a nubuwa 4, a rufi'a 3, a da'a shekara 2,000, a shafa'a shekara 1,000. Shi yasa kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin take da mazauni anan. Eh, take da mazauni anan, shine farkon mai bauta. Awwalu abidin ne shine manzon Allah. Sayyidina Abbas ya yabi manzon Allah da kasida, amma mun sha ka karanta ta saboda yanayin lokaci da muke dubawa, kuma akwai wata wani alƙawari da muka yi. Saboda haka kasidar Abbas mashahuriya ce, a gaban Annabi aka yi ta. Madala inta min qabli hadib ta fi zalali wa fi mustawdain haythu yakusaful waraqu, doguwa ce. Sannan baituka da ya kawo na lisanin dini Ibn al-Khatibi wanda yake cewa ya Mustafa min qabla nashati Adamin, ya kai zababbe ne tun kafin Annabi Adamu. Haka abin yake. A shakal Islam ya kawo salatu fatiha nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da Sayyidina Umar, yace ka san ne ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san haƙiƙanin manzon Allah ba. Kuma shi sanin haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. Sanin haƙiƙanin manzon Allah ba sai Allah. Laqad abadal maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Ya bauta Allah a yanayin da ba wani mai bauta sai shi. In ka ji an ce shekara kaza yayi kaza, wannan yanzu dan zamani zai fi gamsuwa in aka lissafa masa. Da zarar za a yi hira da wani babba ko za a karanta tarihinsa a ce ya yi firamare a unguwa kaza, ya yi sakandare a unguwa kaza, ya yi high institution a unguwa kaza, a gari kaza, ya je ya yi jami'a digirinsa na farko a wata jami'a kaza, na biyu mastarinsa ya yi kaza, na mastarin digirin ya yi kaza, da sauran makamancin irin wannan. Sai ce ya je wato Amerika ya yi makaranta a kaza, ya je Holland, ya je kaza, ya je aiki, sai ka ana ta lissafa, sai ka ji darajar mutum tana ɗaga ma saboda ya je guri kaza, ya je guri kaza. Ba guri kaza ka ce a ina kai firamare a unguwarmu, sakandare ba a unguwarmu, jami'a ba a unguwarku, ka je bautar ƙasa ka yana ce bai je ba, to kaga bai je ko ina ba, kifin rijiya ne, kaga bai samu daraja da yawa ba a cikin jin labarin. To Allah duk kaunu ta san manzon Allah. Shi yasa hadisin sai ganda yake cewa dukkanin halittu sun san ni manzon Allah ne, kuma sun sallama ni manzon Allah ne, in banda kangararrun halittu kala biyu, tsageren mutum da tsageren aljan. Eh, tsageren mutum da tsageren aljan su suke da tababa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne na Allah, ya bauta wa Allah kamar da yadda muka faɗa. Sai na Umar ya ce bai san hakika na manzo Allah ba, ya ce haske na Allah ya halitta. Wannan haske sujjada ga Allah shekara 700, farkon wanda ya bauta Allah haske na manzo Allah ya ce ba dan alfahari ba, shi manzo Allah ban alfaharin sa ka kira shi bawan Allah. Manzo Allah ya ce Allah ya halicci haske na kafin al'arshi, kafin kursi, kafin Lauhul Mahfuz, kafin alƙalami. Kan ce alƙalami ba fa alƙalamin gamba da riza ba, ba alƙalamin gudura. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika wa inna laka la'ajran wa innaka la'ala. To nan ka ji karatun nu, wato alƙalamin kudura kenan. Yace hasken magane daga haske na hasken hankula daga yake kawunan halitta na ma'arifa daga haske na abu sai ka kira shi bawan Allah.
Manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ni ne wanda Allah ya riƙe alƙawarin annabawa. Allah ya tara annabawa manzanni, ya tara su tun a alamu zarri. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina yake so ya kawo. Lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun. Man huwa rasul? Manzo Allah kenan. Shine Muhammadur Rasulullah. Rasulun min Allah. Muhammadur Rasulullah. Kad ja'akum rasulun. Wato yana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. To haka Allah ya tara annabawa ya alƙawarin a cikin Surat Ali Imran aya ta 81 zuwa aya ta 82 cewa idan manzo Allah ya samu annabawa suna zartar da annabta, alƙawari suka yi za su bi annabi, sun zama sahabban annabi. Bayan nan sun yi alƙawarin idan ma manzon Allah bai zo ba, to za su gaya wa mutanensu, al'ummar su cewa su ‘yan aike ne, annabi Muhammad yana nan tafi. Allah ya ce to ku shaida, ana daga masu shaidawa, duk wanda ya juya baya ya fita daga da'ira. Annaba ba su daga da'ira ba. Da kai yake raga wata malam. Kaka ji annabi yayi kaza ka ce ai da ne ba za a yi aiki, munafiki kake. Ko kana sallah. Ko kana sallah ka ji an ce annabi ya ce a bar kaza, kake ganin abun ba zai iya, ba za ka iya barin abun ba, to sunan ka munafiki. Yau domin daman addini mataki uku ne, akwai al-islamu, akwai al-imanu, akwai al-ihsan. Duk mutumin da za a ce annabi ya ce a yi kaza kuma hadisi ingantacce, mutum ya ga cewa ai wannan abun ya zama local, to kai ne local ɗin musulmi, kai a musulmin jabu ne. Yauwa munafiki kake. Allah ya kiyaye mu da munafinci. Shi manzon Allah sai ka ji ka sallama masa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Sai ka ji baka da wani zabi sai na manzon Allah. Sai ka ji zaɓin annabi shine zaɓin ka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyaratu min amrihim. To saboda haka annabi ake sallamawa. Allah ka yadda mu sallama annabi Muhammadu. To haka annabawa suka faɗa ga dukkanin mutanensu. Wata rana sayyidina Jabiru ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ina da tambaya. Ya ce me tambaya ka? Ya ce me farkon halittar Allah? Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, Allah ya halicci hasken annabi ga kafin komai. Akwai akawalai na hadisai da suke cewa durra, ita kanta durra da hasken manzo Allah ka yi ta. Lu'ulu anya kenan, tun kafin ai lu'ulu anya din. Wato kabala durra, tun kafin lu'ulu anya, wannan haske dinga kewayawa. Laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu, laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu, shi kadai dinga kewayo a da'ira ta gaibin Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taurani yana bautawa Allah. A wannan yanayi ba maganar lokaci ko lawil mahfuz din ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko maganar sama ko ƙasa ko rana ko farin wata ko aljani ko mutum. Allah tabaraka wa ta'ala da wannan haske ta kasimin halittar sammai kasai komai, min anwarihi al'arshu wal falak, kamar yadda muka faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so halittar annabi Adamu, ya halicci annabi Adamu da ƙudurarsa kuma ya busa annabi Adamu rai. Tunda Alƙur'ani ya yi bayanin halittar annabi Adamu. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka wuce can ko? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Waye khalifar Allah bayan ƙasa? Annabi Adamu. Duk girman mala'iku, la wato la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Amma duk da haka mu ƴaƴan annabi Adamu, babanmu shine halifar Allah, shine halifar Allah. Suka ce ya ubangiji, ka sanya halifa ta mutum da zai zo yana barna yana kashe-kashe. Sai ce a na san abin da baku sani ba, in ji Allah. Allah ya annabi Adamu ya busa masa rai, ya sanar da shi sunaye, ya bujuro da waɗannan sunayen, yace da mala'iku ku gaya mini idan kun gaskata cewa ku kafa cancanta ku zama halifa ta. Suka ce ya ubangiji, ba ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Qur'ani ne, innaka antal alimul hakim, alqur'ani ne. Sai Allah ya ce muka ce da annabi Adamu sanar da su. Annabi Adamu ya sanar da mala'iku waɗannan sunayen abubuwa.
To ya zama malam kenan shi annabi Adamu. Sai Allah ya ce mun ce da annabi da mala'iku su yi sujada ga annabi Adamu. To wannan haske na manzo Allah yana kan annabi Adamu. Mala'iku suke kallon hasken manzo Allah a bayan annabi Adamu. Annabi Adamu ya roki Allah mai ke ga mala'iku suke a baya na sau sau, yace suna kallo yanzu hasken annabi Muhammadu, wanda shi zan fita daga zan ka shine annabin ƙarshen zamani. Sai annabi Adamu ya ce yana roƙon a da masa da hasken nan ta inda mala'ikun za su dinga gaba da gaba da shi. Aka da shi goshin annabi Adamu. Daga nan ya sake roƙa a da masa shi ɗan yatsansa na manuniya, kuma an dawo da shi. Haka Allah ya dinga tsarkake sirrin annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga annabi Adamu izo annabi Shisu izo annabi Idrisu izo annabi Nuhu izo annabi Hudu izo annabi Ibrahim izo annabi Isma'ila. Waɗannan su ne annabawan da manzon Allah ya biyo ta su. Waɗannan annabawan da kaji mun lissafa, annabi ya biyo ta tsatson waɗannan annabawan har zuwa annabi Isma'ila. Kuma daga nan kuma sai iyaye waɗanda ba annabawa ba, wanda duka dai aure ne ya haifi manzon Allah. Alfasha ba ta haifi manzon Allah ba. Abdullah dan Abdul Muttalib, haskensa yana kyalkyala a goshin Abdullahi. Wa an rawaita cewa wata rana mahaifin manzon Allah yana ɗan shekara 18 a wani ƙauli, ko ɗan shekara 25. Malaman tarihi sun yi sabanin cewa shin mahaifin manzon Allah ya yi wafati yana ɗan shekara 18 ne ko yana ɗan shekara 15, 25, shekara 25. Akwai ƙaulani a nan. To wata rana dai ya yi bacci a farfajiyar harami, sai mafarki da wasu sarƙoƙi guda huɗu. Shi kuma mafarki gaskiya ne wanda yake na gaskiya, kuma mafarki na sururi. In kana son ka ji magana mafarki, shiga cikin suratu Yusufu, za ka ji magana mafarki. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsu wal qamara ra'aytu li sajidin. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Haka dai la taka tsoro iyaka la ka wata kan fa yakidu la kaidan. Haka za ka ji magana mafarkin sarki ya yi garu zanganniya bakwai koraye, ya ga zanganniya busassu bakwai, ya ga shanu kwantamammu bakwai, ya ga ƙosassu bakwai, da makamantan irin wannan, har a zo kuma kan manzan Allah. Daman shi annabi Ibrahim ya ce ya bune inni ara fil anami fil manami, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma la tara. Ka gani shi kuma manzan Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi. Duka zaka ji magana mafarki. Akwai mafarki na gaske, akwai mafarkin da yake ba na gaske ba. Da yawa mutane wasu suna sane ko dai son zuciya, amma ta kiran sallar nan da ake yi kullum a cikin as-salawatul khams, a kiran sallah dai a mafarki dai aka gan shi. Abdullahi dan Zaid ne ya ga kiran sallah a mafarki ko ya ga ana yin mafarki. Da manzo Allah ya koma Madina, ba shawara yadda sahabbai bai ya za a dinga sanar da mutane lokacin sallah. Wasu suka ce a dinga hura wuta, aka ce ba za ka karɓi wannan ba, ai addinin Farisa ne wannan. Wasu suka ce a dinga hura ƙaho lokacin sallah ya da sai a sami yadda kai jin za a fita farauta. Yanzu kawai sai dai ladan ya je gaban makirfan kawai yana ku fito sallah da ƙaho, duk ba a karɓi wannan ba. To amma dai a ƙarshen kiran sallah a gani a mafarki, kaga magana mafarki kenan. So da haka dai a gurguje mahaifin manzo Allah ya wannan mafarki, ya ga sarkoki guda huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama kore bishiya, ana jin ƙanshi da ita, ana jin inuwa da ita. Ya tambayi masu fassarar mafarki, sai gaya masa cewa shi zai haifi annabi Muhammadu. Saboda haka lokacin aurensa da ya zo, aka nema masa aure, aka aure Sayyida Amina. Bayan mata ya kyawawa sun nemi aure su, amma dai ba a yi wannan aure da kowace mace ba. Wata ma mace ta nemi ta ba da raƙuma 100 don mahaifin manzala wai ya lalata da ita a ganinta, ita tunaninta wai don ta samu wannan haske, saboda wata bai yahudiya ce ta gano wannan haske, ya ce a'a ni gaskiya ban yi lalata gara na mutu, wato halar za a neme ta. Saboda haka dai aka yi auren mahaifin manzan Allah. Ran da aka ɗau cikin mahaifin, aka ɗau cikin manzan Allah cikin watan Rajab, aka yi auren cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin daren Juma'a, ran Alhamis da daddare. Yau wace rana ne ma? Yau to kaga irin wannan rana kenan, Alhamis. Ran Alhamis da daddare Allah ya umarci Ridwani ya buɗe aljannar Firdaus, aka yi kira a sama da ƙasa, mala'ika ne yake hela. Lalle hasken manzo Allah ya tabbata cikin Sayyida Amina. Gumaka suka kikkife washe gari. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da wahala da talauci, arziki ya zo musu ta ko'ina, da kansu suka gano albarkar ɗaukan cikin manzon Allah. A san mai hankali shi yake gano albarka. A to da na Sayyida Halima ta ɗauki manzon Allah, mijin Sayyida Halima Abu Kabasha ba ta yi kin ɗau halitta mai albarka ba. Ka san mai hankali shi ke gano mutane masu albarka. Wani zai ce kai kurin Allah ne, i Allah ne, amma ya bai wasu albarka alaga wata malam. Eh, wani a mulkinsa da ya hau mulki sai ga ana ta samun wuce wuce, wani kuma a tsuke bakin aljihu. Haka halara take. Yawwa, sai ga Allah ne zai yi haka amma a dalilin wasu. In Allah ya tsaya wa bawa a wani abu, to Allah ne fa. Yanzu idan mai magani Allah ya tsaya masa, duk abin da ya ɗiba ya baka, wallahi da kai zai yi. Ya je sassako ce ɗaya ya daka ya baka ka sha ka warke. Kai kuma ka sassako wallahi ba te ba. Ya sassako bawon tsamiya ya daka ya baka kuma ka warke, ko kai rauni ka warke in ka sa a gurin. Kai in ka sassako abun ba zai yi ba, saboda ba kai Allah ya wa lamanan ba. In wani karaɓe shi sai ga kaya albarka, wani kuma da karaɓe shi saboda ba albarkar, wallahi ka guje wa gurin. Ba canfi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an dawo daga Tabuka, a hadisi ingantacce, za a wuce ta inda aka kifar da mutanen Annabi Lutu. Yace to kun ga za ku wuce ta gurin nan, kowa ya kakaro kuka, kuma ku yi maza ku wuce gurin. In ba ku yi kuka ba ku kakaro kuka, kuma ku maza ku wuce gurin, saboda guri ne wanda aka kifar da mutane, kada abin da ya same su ya same ku. Kaga shi kenan baka ji ba baka gani ba kake gani. To Allah ya raba ka da bala'in da baka je baka gani ba. Allah ya raba ka da sharrin da baka ji ba baka gani ba. Ai Malam Aminu Kano ya kawo hikayoyi a cikin hikayoyinsa da ya rubuta, hikayoyin kaifafa zukata, da yake kawo hikayoyin namun daji, duk da lokacin mu ya to. Wato a cikin hikayoyin Malam Aminu Kano mai siyasa fa nake nufi. Yawwa, Malam Aminu Kano mai shugaban jagoran PRP ya ce a namun daji ne haka. Saboda haka kullum aka je fada ta zaki, kullum aka je fada ta zaki, to shi biri sai maza ya tashi ya tafi. In an ce a tsaya ya addu'a, sai ce shi yana da uzuri. Eh, sarkin wa sai ce shi yana da uzuri, shi kawai uzuri ne da shi, ba zai tsaya ya addu'a ba. Hikayar da malamin ne yake so ya kawo, so ake kada mutum a ce za ya addu'a ya ce zai tashi tafi, tsaya ya nemi tsari. Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya da abin da lafiya za ta ci. Shi biri sai ce shi gaskiya uzuri ne da shi. To ran nan kawai sai dila shirya masa tsaya. Sai dila shirya masa tsaya. A'a, afuwan, na tuna kisa. Wato kura ce take cewa ba za ta baya a addu'a ba. Duk sanda za a addu'a sai kura ta ce tana da uzuri zai tafi, sai biri ya shirya mata tsaya. Sai ya je ya samo nakiya a cikin gari sai kawo zaki. Zaki ya ɗanɗana ya ji zaki, kuma mana afuwa. Ce ma tiyani na ka irin wannan saboda kaifafa tunani. Saboda haka da zaki ya ci nakiyan nan ya ji zaki ya girgiza kai ya ce ai na ka samo wannan, sai ya ce ai kashin kura ne. Ya ce kura ce take irin wannan kashi, ya ce ƙwarai da gaske ranka ya daɗe. Sai ce to ko za ta da ta zo sai aka ce to ke ga dama kina yin kashi irin wannan biki ba? Aka nuna mata ce a ba kashi na ba ne irin wannan ranka ya daɗe. Sai ce a, sai wuri ya ce ranka ya daɗe duka ne, sai ta ji wa, sai ta ji duka take irin wannan kashin. Ai lami lafiya ba ta za ta irin wannan kashi ba. Aka ɗaure ta ta majo ya bangaje ta ya buge ta ya buge ta. Duk sanda ta yi kashin sai a ji dai irin wancan na wari. Daga ƙarshe dai aka sake ta. To daga sannan duk sanda aka zo majalisi ko an manta ta za ta to ai addu'a. Eh, ai addu'a Allah ya raba mu da sharrin da baka ji ba baka gani ba. Sharrin da baka ji ba baka gani ba. Sharrin da baka ji ba baka gani ba. Ai ana kulla mutane irin wannan. Yawwa, ba da lokaci ba na ba ku wata hikaya, ba hikaya ba ce ma, labari ne ingantacce. Kuma wanda ya bani labarin nan ma'aikaci ne kuma yana raye. Ya sha akwai wani lokaci da wasu mutane waɗanda suka yi robarin aka kama su. Da aka kama su ana zuwa ana rufe su. Wasu shekarun baya ne can. Saboda haka sai aka yi waya daga sama. A ɓangaren da aka rufe su aka sakar wa jagoran daloli. Kawai sai ya sake su. Da ya sake su, bayan ya sake su sun tafi kawai. Kuma sai ya ji waya daga saman wancan shi kuma. Lallai an ce sai an kawo su. Su kuma sun gudu. Aka rasa yadda za a yi. Kawai sai aka zo aka samu wasu mutane masu irin garo ɗin nan. Kawai cikin dare aka zo aka daka musu wawa kawai.
Ka ja gare su ne wai. Kaga wannan shine sharrin da baka je wa gani ba. To babu wanda ya wuce irin wannan sai dai addu'a. Allah ya raba mu da sharrin da baka je wa gani ba. Ko ma wanda ka ji din ka gani, Allah ya raba mu da shi. Dan albarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To abinda muke nufi anan cewa Qurayshawa sun samu arziki a shekarar rayuwar manzon Allah. Ana rabar masu albarka kuma ai albarka. Duk ga ta nan muna ganin ta. Ala sabil misali, ko wannan zama da muke, duk inda aka yi haka zaka samu mutane ne, kaga an yi albarka ne ai. Ka zauna ka ji abin da lamari ne na manzon Allah. Allah alhamdulillah. To dai a shekarar haihuwar manzon Allah dabbobi suke ta furici da dabbobi na gida. Tinkiya ta kalli tinkiya ta ce, na rantse miki da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da shugaban duniya da lahira. Tinkiya haka da bayan manzo Allah ya kai manzalin sa na annabta, ai yayi magana da dabbobi irin su kura, irin su raƙumi, irin su yankakken damo, kai ba ma masu motsi ba, har sandararru irin su tsakuwa, dutse, bishiya, kututturen dabino, duk ba sun yi magana da manzo Allah ba. Wani a wani karatu shekarun baya nake cewa da yawa wani damzai ga annabi yana magana da tsuntsaye, yana magana da dabbobi, wanda bai kai manzo Allah ba ma dai yana magana da su. Ya yi wannan su kullimna man daga daire wai faɗi wannan Annabi Sulaiman ne. Ya yi wannan su yace, ya ku mutane, ku tabbatar cewa mu dai kullimna man daga daire, an sanar da mu magana tsuntsaye. To ka gani, to haka abubuwa dai suke, dabbobin daji suka dinga gabas da yamma da kudu da arewa suna bisharar juna, suna bisharar juna an ɗau cikin manzo Allah. Sai da Amina ta dinga ganin al'amura na mamaki, zuwan annabawa ɗaya bayan ɗaya suna ba ta bishara. Annabi Adam ya zo ya ba da bisharar manzo Allah shine shugaban mutane, alfaharin Rabi'a da Bani Mudar. Annabi Shisu ya zo a wata na biyu ya yi magana manzo Allah shine ma abocin fassarar Qur'ani. Annabi Idrisu a wata na uku ya yi maganar annabi maɗaukaki ne, shine jagoran halitta. A wata na hudu annabi Nuhu ya yi maganar manzo Allah shine ma abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar annabi Hudu shi ya ce manzo Allah shine ma abocin ceto ranar tashin alkiyama. Hadisin ceto ne, hadisin ceto dai dogo ne wanda a ranar ake keke da keke. Allah ya raba mu da azabar wannan rana. Annabi Ibrahim ya zo a wata na shida ya yi maganar manzo Allah shine maɗaukaki. A wata na bakwai annabi Isma'ila ne ya zo cewa annabi shine mai rinjaye kyakkyawa. A wata na takwas annabi Musa ya ce annabi Muhammad za a sako da Alƙur'ani. A wata na tara shine watan haihuwar manzo Allah, annabi Isa ne ya zo ya bayanin manzo Allah shine abin kambama darajojinsa. Wai salatul fatiha nan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To dai sai da Amina haka ta dinga bayanin cewa ba ta taɓa wahalar ciki ko ta yi wato wulaulayi ba. Wani dai ya zo mata tsakanin bacci da baɗake ce, kin san kin ɗau ciki kuwa? Sannan bai sake zuwa ba sai da haihuwar ta kusa. Ya ce ki sa mai suna Muhammadu, ki ce Allah ya tsare shi daga sharrin masu hasada. A shekarar da aka ɗau cikin manzo Allah duk maza aka dinga ɗaukan cikin su. Katangun Kisra sun yi girgiza, kaunu kasantattu sun cika da hasake da bushara. Ƙoramar Sawata ta mutu, wutar Farisa ta mutu, ƙoramar Sawata ta kafe, za a ce ta kafe. Kambin kansa Kisra ya faɗi. Haka nan a cikin daren Rabiul Awwal, irin dare na farko, sai da Amina ta shiga cikin murna. Dare na biyu an bata bishara, dare na uku an ce ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah. A dare na hudu ta ji tasbihin mala'iku a sama, dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim cikin bacci yana kirari ga manzo Allah, dare na shida ta ji harshen farin ciki yana kira cewa ya Amina, hakika haihuwa haske. Haka dare na bakwai magana hasken yarda, dare na takwas harshe na farin ciki da murna, mai kira yana cewa ga haihuwar watan watanni na. A dare na tara arzikinta ya bayyana da wadatuwa, dare na 10 ta ji amo da diriri na mala'iku, wato amo diririn mala'iku kenan. Dare na 11 wahala ta kau gare ta, na 12 ta ji alamar naƙuda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da naƙuda ta zo sai da Amina a cikin dare na 12 nan Ita kaɗai ce a gida, su Abdulmutallib sun tafi dawafi, ta ga tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta, dukkan tsoron ta ya tafi, aka zo mata da abin sha fari, haske maɗaukaki ya saka gare ta, ta ga wasu mataye kansu ɗaya dogwaye sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf, ɗaya ta ce ita ce Asiya, ɗaya ta ce Nana Maryam, dukkan su muminai ne. Ta ga wasu mutane mazaje mala'iku ne masu kama da kamar su, hannayensu akwai kofina na azurfa, ta ga garkan tsuntsaye sun zullube ɗakin ta, bakunan tsuntsaye na zuma ruzu fukafukansu na yagoto, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, tutan mulkin manzo Allah ce. Ɗaya tuta gabas, ɗaya yamma, ɗaya akan Ka'aba ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe saboda girmamawa wanda halittar Allah suke girmama shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya neman za'imul kafil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nabiyul khalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man rasulul dalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasihul salih.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasihul salih.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal fatihul khatim.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Sayyidi ya Rasulullah anta hayatul qulubi wal arwah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta qutul abdani wal ashbah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-babu wal miftah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To dan uwa, saboda yanayin lokaci, wannan guri guri ne na istijaba, kowa ya shagalta cikin roƙon Allah a cikin dukkanin buƙatu, Allah ya shiga cikin dukkan lamarinmu. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Babbar buƙatar mu, Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya yadda mu nasa ne, Allah ya yadda mu na manzansa ne. Allah ka saka shi nan mu da alhairi. Shehu Tijjani Abul Abbas, Shaykh al-Islam wa Sa'adat al-Anam, Shehu Tijjani bin Usman, Shirin Shehu Malano da dukkanin sauran shanan mu. Allah ya mana dukkanin arziki na duniya da lahira. Allah dukkan fitintunu Allah ya maganin su, Allah ya mana maganin su. Dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Zaɓuɓɓuka da suke tunkarowa Allah ya zaɓa mana mafiya alhairi. Dan alfarma annabi. Wannan unguwa ta Rangaza Allah ya ƙara mata albarka. Waɗanda suka rasu Allah ya jaddada musu rahama. Shi wannan limami da ya rasu wanda aka yi kwanansa 8, Allah ya ƙara masa albarka da hasken kabari, Allah ya sada shi da manzo Allah. Iyayen mu Allah ya saka musu da alhairi. Shi Malam Buhari wanda ya assasa wannan taro, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara masa arziki na duniya da lahira, Allah ya albarkanci zuriyoyinsa, ya ji kan magabatansa. Ba in an ce magabata ba iya kaɗai iyaye ba, kakanni da kakannin kakanni Allah ya da musu rama. Waɗanda muke ta kai kawo da su birane da ƙauyuka kusa da nesa, Allah ya sa mu gama lafiya da mu da su gaba ɗaya. Matasan zawiya na kusa da nesa da wanda suke tarawa cikin midiya ta kowane ɓangare, Allah ya saka kowa da alhairi. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah wannan lambar kuɗaɗe da za a ƙara, Allah ka sa a cikin su arzukan mu suke. Dan alfarman annabi ya haɗa mu da alhairin ciki, ya tsare mu da sharrin ciki. Sace-sace da ake na mutane da kashe-kashen mutane, Allah ya mana maganin aure a Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي Ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allah, duk waɗanda suka dangance mu, Allah ya musu albarka. Makarantu da suke ƙarƙashin zawiya na tafizul Qur'an da makarantun Islamiyya, Allah ya hore wa 'ya'yan al'umma Alƙur'ani da ilimi na tsoron Allah da ilimin zahiri da na baɗini da ilimin zamani da dukkanin abin da ya zama alhairi, Allah ya sada mu da shi alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma anta al-awwal fa laysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir fa laysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir fa laysa fawqa shay'un, wa anta al-batin fa laysa dunaka shay'un. Fa kullana ya awwal ya akhir ya zahir ya batin waliyan wa nasira, anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah wata mala a cikin mana da addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والاكرام، ولا حول ولا قوه الا بالله.
Yan uwa, alhamdulillah, nan muka zo karkare wannan zama. A zauna, a zauna kamar yadda ka'idar al'amuran take, kowa ya zauna a yanda yake. Wanda ya gabatar da ni zan miƙa abin ya zuwa ga hannunsa, kuma a ƙarasa domin dai 11 saura 'yan mintoci, muna da inda za mu je.